Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da zuwa cikin wannan shiri namu mai taken Kai Muke Jira. Wa muke jira a cikin wannan lokaci mai albarka? Shine watanmu na Ramadan, wata mai albarka, wata mai farin jini, watan da kowane musulmi yake shirye da jiransa ya gaishe nan da 'yan kwanaki kaɗan ya fara niyya ta azumtar wannan wata mai albarka. Mara balale da wannan wata da muke jira, wata ne na gafara, wata ne na rahama, wata ne na 'yantawa daga wuta zuwa aljanna, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da samun gamdakatar da ni'imomi da baiwa da falala da Allah ta'ala tara cikin wannan wata mai albarka. Ga mu yanzu gab da wannan wata da muke jira, wanda ko da yaushe musulmi burinsa shine Allah ta'ala ya kai rayuwarsa zuwa ga wannan wata mai albarka, wanda yake ɗauke da darussa da yawa cikinsa, wanda shi muke matake da Kai Muke Jira. Lalle ko shakka babu, dukkan musulmi na da farin ciki da kuma annashuwa da kyakkyawan shiri a wannan shiri da yake jira na wannan wata mai albarka. Wannan wata na Ramadan wata ne da Allah ta'ala ya zaɓi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'ummomin da ya gama gamdakatar da shi. Allah ta'ala na cewa wannan wata ne wanda muka farlanta muku azumi a cikinsa kamar yadda muka farlanta ma waɗanda suka gabace ku, wala Allah za ku zama daga cikin masu rabo wanda suka zama masu tsira da samun rabauta daga ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku uwana musulmi, muna cikin wannan wata yanzu na Sha'ban, wanda shi ne daga shi sai wata Ramadan. A cikinsa ne muke muka wannan bushara ta alkhairi, ko muke jiran wannan wata mai albarka don ya zama ya zo mana. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala yana faɗi cikin littafin sa Lataif al-Ma'arif cewa magabata na ƙwarai sun kasance suna addu'a wata 6 suke suna addu'a, suna cewa Allahumma ballighna Ramadan, Allah kai rayuwar mu zuwa ga wata Ramadan. Addu'a su tsawon wannan wata 6 da ya gabata shine ya Allah Ubangiji, ka sa rayuwar mu ta zama daga cikin waɗanda za su riski wannan wata na Ramadan mai albarka. Tsawon wata 6 magabata suna addu'a Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka kai rayuwar mu zuwa ga wata Ramadan. Idan kuma Allah ta'ala ya ba su dama suka azumci wannan wata da Allah ta'ala ya ce mai shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah ya ba mu iko da dama muka azumce shi yanzu, to kuma sai a bi bayansa da wata 6 ana addu'o'i, ana roƙon Allah ta'ala rabbana taqabbal minna, Allah karɓa mana wannan ibada da muka kwashi kwana 30 ko 29 muna gabatarwa. Ya zama abin jin daɗi, abin farin ciki, abin mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu daga cikin masu imanin da rayuwarsu ta kawo ga wannan wata mai albarka da muke ta dakonsa, muke ta burin Allah ta'ala ya nuna mana shi. Madalla ga mutumin da ya shirya shiri irin wanda ya dace da musulmi ya yi shi domin azumtar wannan wata mai albarka wanda muke tinkara, wata Ramadan. Kafin mu shiga cikin wannan wata na Ramadan, yan uwa musulmi, akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su a cikin wannan wata da muke cikinsa. Daga cikinsu shine wanda ake bin bashin Ramadan na azumin da ya gabata. Wannan watan dama ce gare shi da ya ƙoƙari ya kammala azuminsa da ake bin sa na wancan wata mai albarka da ya gabata domin tinkara kuma wani wata mai albarka din. Wanda Allah ta'ala sa ana bin sa bashi, sawa'un saboda halin tafiya ko halin rashin lafiya ko mace mai ciki ko mace wadda ta aji azumi saboda al'ada ko wani makamancin haka, ga dama ta dawo da za mu rama abin da ya rage mana na wancan azumi mai albarka da ya gabace mu, tunda Allah ta'ala ya ba mu ikon rama shi a cikin kwanaki masu yawa a gabanmu. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance matafiyi ko a rashin lafiya, babu laifi a rama azuminsa Da aka biyo shi a wasu kwanaki da suke a gaba. Ayyamun ukhar sun zo ne bin nakira, ma'ana Allah ta'ala ya bayar dama ko da shi za a iya ramawa. Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin uwayen muminai, tana cewa ina jinkirta rama azumi na Ramadan da ya gabata zuwa ga wannan kwanaki da muke cikin su yanzu na Sha'ban, sai ta rama kafin wannan Ramadan ya shigo mu. Dama ce, fursa ce, iko ne Allah ta'ala ya bayar ga kowane musulmi ya iya rama azumin da ake bin sa, ma dama azumin bai wuce kwanakin da za mu shiga cikinsu ba. Me muke nufi da wannan ma dama kwanakin da muke ciki ba zai wuce ba? Wanda ake bi kwanakin Ramadan da suka wuce kwana 30, ma'ana ya iya haɗa azumi na bariya da na bara ba iya rama su ba. To ga wannan kuma ya zo da takaitattun kwanaki da suka rage yanzu, to ba za ka iya rama gaba ɗaya ba, to sai ka azumci abin da za ka iya azumta ciki, ka aje ragowar, sai ka tinkari Ramadan mai zuwa ka yi shi a matsayin farilla da take gabanka, sauran kuma sai ka bari bayan Ramadan ka iya rama su. Wannan damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba musulmai a wannan lokaci yanzu dama ce mai girma da za mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata na Sha'aban da muke ban kwana da shi shi ma yanzu, domin tinkarar wata mai albarka, wata mai rahama, wata mai tsalkakewa, wata Ramadan. Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda ya kasance idan wannan wata ya kama yana mai kirari da cewa madalla, maraba lale da zuwan wata wanda yake tsalkake mu domin shiga shi cikin wata Ramadan. Tsalkakewa daga zunubai, tsalkakewa daga abinci, tsalkakewa daga dukkanin wani abu wanda zai shagaltar da mu daga wannan kyakkyawar ibada da muke tinkara ta ibadar Ramadan. Babu shakka duk mutumin da ya tashi yin tafiya yana yin kyakkyawan shiri, yana tanadin guziri, yana tanadin dukiya da zai tinkari wannan tafiya tashi da ita. To haka nan watan Ramadan yake buƙatar mu yi shiri na gaggawa, mu yi tanadi domin tinkarar wannan ibada ta Ramadan. Idan muka samu wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu iko mu ga cewa rayuwarmu ta shiga cikin wannan wata mai albarka, to yana da kyau kowane musulmi ya yi tanadi, ingantaccen tanadi, wanda shi ne zai ƙara mana azama da ƙara mana ƙoƙari zuwa ga halartar wannan farfajiyar ibada ta Ramadan karim da muke shirin tinkara, wanda zukatanmu suke jin daɗi, suke annashuwa, suke yalwatattu, suke kuma maraba da wannan babban bako kai muke jira, Ramadan. Ramadan wata ne na rahama, wata ne mai albarka, wata ne na gafarar zunubai, wata ne da muke jin daɗi cewa ga wani wata da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware shi a cikin kwanakin shekara da watanninsu domin ya ba mu musulmai damar bauta da ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da samun kuma kyakkyawan tanadi da Allah subhanahu wa ta'ala ce ai wannan wata mai albarka wata ne da muke farin ciki, muke lale da zuwansa, saboda wata ne da za mu samar da sababbin alƙur'anai da za mu ajiye su kusa gare mu, mu samu tsari na sauke karatu alƙur'ani a cikin wannan kwanaki masu albarka da za su zo muna 29 ko kuma 30, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muna ishara da cewa za mu tinkari wannan wata mai albarka in ma ya zama kwana 29 ko kuma ya zama kwana 30. Wannan dama ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu don mu azumci wannan wata mai albarka. Madalla mara balale da wannan wata na Ramadan, wata mai albarka, wata mai falala, wata na bayin Allah ibadar Rahman, domin tsayuwa da kame harsunanmu daga abubuwan da ba su kamata ba, domin nuna ma Allah ta'ala marabanmu da kuma jin daɗinmu da zaɓinmu da ya yi mun kasance daga cikin bayansa managarta da suke murna da kuma jin daɗi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rayuwarmu zuwa ga wannan wata mai albarka na Ramadan. Ya ke uwa musulma, ya ke ɗan uwa musulmi, shin kana daga cikin masu murna da marabalale da wannan wata mai albarka, musamman a cikin wannan shiri namu da muka mai taki da kai muke jira, don ya tunatar da mu, ya faɗakar da mu daga gafala da muka yi a baya? Mutum nawa ne rabonsu da azumi tun daga Ramadan da ya gabata? Ga dama ta samu.
Ramadan ya tunkaro kai, wata da zai tsarkake maka zuciya, zai tsarkake maka ayyukanka, zai ƙara ma kusanci zuwa ga mahalicinka. Mutum nawa ne so ƙaurace maka ta Alƙur'ani tun daga watan da ya gabata na Ramadan, suka aji Alƙur'ani, ƙur'anin su yayi ƙura. Dama ta samu da za ka kaɗa kaɗa ƙur'aninka, ka karkaɗe mai ƙura, ka zo ka natsu, ka lizimci karatun Alƙur'ani domin samun rahama a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, da samun baiwarsa, da samun gafararsa, da kuma ƙarin samun lada da harafi ɗaya lada 10, kuma linkin balinki a watan Ramadan. Ina masu ashiraranci, ina masu gafala dangane da ƙiyamun layil? In sun kwanta bacci kamar mushe ya kwanta. Ga dama ta samu. Qumil layla illa qalila. Allah Ta'ala ya sanya watan Ramadan ya zama watan tsayuwa ne, tsayuwa domin a bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, a tsaye da daren, a raya shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana: man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsaya ya azumci watan Ramadan yana mai neman lada da neman gafara wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta maka zunubanka da suka gabata gaba ɗaya. Ina masu azumi? Dama ta samu da za a yi azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da neman gafar Allah Subhanahu wa Ta'ala, yana mai yadda da cewa Allah ne ce yayi, kuma yana son lada, Allah ya kankare mai zunubansa, ya gafarta masa kurakuran da yayi. Wannan wata ne da yake kankarewa, tamkar wani rubutu ne da aka yi da fensir, aka ɗauko kilina yanzu ake gogewa don a sake samun sabuwar takarda, kyakkyawar takarda wadda babu datti, ba jagwalgwalo, babu barna a cikinta. Wannan safha da za mu buɗe sabuwa ta neman lada da neman kankarar zunubai a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan dama ce kyakkyawa ta zo mana, ya kuyan uwa musulmai, da za mu yi burin Allah Ta'ala ya samu daga cikin waɗanda rayuwarsu za ta kai cikin wannan wata na Ramadan. Mara balale da wannan wata mai albarka, wata da ake tsarkake bayi, ake ɗaure shaidanu, ake kuma natsar da bayin Allah, tunani ya koma zuwa ga bauta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, da samun falala da ni'ima da jagoranci a wajen mahalicinmu, makaginmu, wanda yake ba mu damar bauta a gare shi. Mara balale da wannan wata da kai muke jira, wata wanda yake ƙara sanya masallatai su cika da ibada, a cika masallaci da samun falala, sau ya cika, matasa su ne gaba-gaba. Maraba da wata wanda yake zabar da matasanmu suke zama suna ƙoƙari a wajen bauta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraba lale da wannan wata na Ramadan Mubarak, Ramadan Karim, Ramadan Mutahar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai tarin falala da alkhairi, in ji ya Allah. Ya jama'a, banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah. Mu nemi tuba, in ji Allah, zai yafi darajar Ramadan.